To a ka'idar ɗaukar ƙara, musamman ta kotun koli, yadda abin yake shine idan bayan an yi hukunci dama a kotun ɗaukar ƙara, wanda bai gamsu ba zai yi abin da ake kiransa notice of appeal, shine sanarwar ɗaukar ƙara, wanda bayan shigar da wannan takarda za a ba wa mutane takaitaccen lokaci kowa ya shigar da bayanan lauyoyi. A rubuce ake yin sa. To wannan bayanan lauyoyi a nan kowa zai faɗi cewa a guri kaza an yi kuskure a fahimtarsa, kuma ya kawo abin da yake tunanin shi ne ya kamata a ce an yanke a shari'ar, musamman mai ɗaukar ƙara shi yake yin wannan. Ita a wannan ƙara, tun da daga ɓangaren NNPP zuwa ɓangaren APC duka su ɗaukar ƙara, kowa zai kawo wannan abu, wato fahimtarsa da abin da ya kamata ya zama a hukuncin kotu, kuma ya kawo hujjojinsa na doka da irin shari'un da aka yi a wannan kotu kafin yanzu da sauransu. Duk da cewa ita kotun ɗaukar ƙara wato is not bound by anything, dan ta yi hukunci a baya ba shi yake nufin lallai za ta tsaya a kansa ba. Kotun ƙasa yawanci su ne suke da wajibci na su ba abin da kotun ɗaukar ƙara ta faɗa, amma kotun ɗaukar ƙara ta iya yin hukunci ta dawo ta canja daga wannan hukuncin da ta yi, saboda babu wata kotu a gabanta, kuma takan iya canja abin da yake shine matsayarta a farko, duk da cewa wannan bai fiye faruwa ba. Ba a son hakan, bai fiye faruwa ba, ba su fiye yin haka ba su da kansu, amma dai sukan iya yi. To abin da za a yi ranar Alhamis shine lauyoyi za su zo kowa da ɓangarensa da rubutaccen bayanansa na lauyoyi, kuma kowa zai ƙara ƙarin haske akan wannan abubuwan kotu ta ba da dama. In kuma ta ba da dama ba, za a yi abin da kiransa adoption. Kowa zai ce to ni ga takarduna da na kawo rana kaza masu date kaza. Kowa za a tabbatar cewa kowa ya tabbatar da ya yi abin da ya kamata. To bayan wannan kotu za ta ɗaga wannan kes sau ɗaya zuwa ranar da za ta yanke hukunci. Yawanci a ƙa'idar ƙararrakin zaɓe, ko kuma mu ce a sunnar kotu, bata fiye faɗan ran da za ta yanke hukunci ba sai daga baya, domin kwanaki suke da shi takaitattu ne yanke wannan hukunci. To yawanci za ka samu cewa bayan zaman da za a yi ranar Alhamis za su faɗi cewa to za su sanar da ranar da za su yanke hukunci. In sun so kuma sa iya faɗa cewa ma za mu yanke hukunci ranar kaza, idan sun tabbatar cewa za su iya gama rubuta wannan hukunci kafin wannan lokaci. To shi da muke tunanin zai faru ranar Alhamis. Ba ranar za a yanke hukunci ba, amma ranar za a gama duk wani abu a tura a kotu, sannan kuma saurari kotu.